Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mabiya Kwankwasiya sun shiga rudani bayan shirye-shiryen gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na shiga jam'iyyar APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tun bayan raɗe-raɗen cewa gwamna Abba Kabir Yusuf zai sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki ba tare da mataimakinsa ba da kuma jagoran jam'iyyar NNPP Senator Rabi'u Musa Kwankwaso, mabiya Kwankwasiya a jihar Kano sun shiga wani hali da ba a taɓa gani ba na ruɗewa. Wata majiya dai ta tabbatarwa BBC cewa ana sa ran gwamna na Kano Abba Kabir Yusuf zai sanar da sauya sheka zuwa jam'iyya mai mulki ne a ranar Laraba lokacin taron majalisar zantarwar jihar. Gwamnan zai koma APC ne ba tare da mataimakinsa da kuma jagoran Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Kawo yanzu ba za a iya cewa an raba gari tsakanin Abba da ubangidansa Rabi'u Musa Kwankwaso ba. To bayanai na nuna cewa tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya kaɗu da batun. A hali yanzu za a iya cewa kai ya rabu, sannan mabiya na cikin ruɗu dangane da wani ɓangare za su bi, Abba ko Kwankwaso. Tun a ranar Litinin bayan batun sauya shekar na gwamna Abba Kabir Yusuf ya riski mabiya Kwankwasiya, kansu ya kulle saboda tunanin wani ɓangare ya kamata su karkata. Wasu dai na cewa suna nan a duk inda jagora yake, sannan suna jira umarninsa, yayin da wasu ke cewa za su bi Abba ne tunda shi ne gwamna. Sai dai kuma mafi yawan na kiran jagoransu guda biyu da su haɗa kai su tafi APC tare. Kusan kowace karamar hukuma a cikin karamar hukumomi 44 sun yi taro masu ruwa da saki inda suka ringa yin kira ga gwamna Abba Kabir Yusuf da jagoran jam'iyyar NNPP Senator Rabi'u Musa Kwankwaso da su yi aiki tare kuma su ɗauke su zuwa jam'iyyar APC. To masu sauraro, kar ku manta ku na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.